TY Shaba, ba mu hana ka kare Dauda Kahutu Rarara ba, amma fa ka sani mu ma ba wanda ya isa ya hana mu mu kare mai gidanmu. Dukkanin abin da Baba Ado ya faɗa akan Dauda Kahutu Rarara haka yake. Bai cuce shi bane ko bai zalunce shi bane? Kawai ka fito ka kare Triple R ga daga kawai shine, ba wai ka fito ka zo kana ta wani kwana-kwana ba. Bari in gaya ma wani abu wanda baka sani ba, TY Shaba. Wallahi baka isa ka fito ka zo ka ce zaka taɓa mai gidanmu kuma ka ci zarafin Baba Ado mai gidanmu, ka ce mu ɗaga ma kafa ko mu rabu da kai. Ko waye a wannan zancen ya fito ya yi challenge din Baba Ado akan abin da ya faɗa akan Dauda Kahutu Rarara, to billahi lazi wa rahmanu sai mun sa kafa wando ɗaya da ku. Idan da kun ci zarafin shi ko idan da kun faɗi maganganu marasa daɗi a kansa, za mu ɗaga mutum kafa ko a ƙyale mutum ko waye. Amma a yanzu wallahi babu wani ɗa da ya isa ya fito. Kuma abin da ke cikin zuciyarsa ne ya fito ya faɗa. Ya cuce shi ɗin, ai bai ce baya kyautata wa waɗansu ba, bai ce Dauda Kahutu Rarara baya kyautata wa waɗansu ba. Baba Ado bai faɗa ba. Ya ce maybe shi ya ba waɗansu haƙƙinsu, shi kuma bai ba shi haƙƙinsa ba. Kuma dan me ba zai fito ya faɗi ra'ayinsa ba? Dan me ba zai fito ya faɗi abin da aka yi masa ba? Kawai ka fito kai tsaye kawai ka ce ƙungiyar ku ta Triple R kake karewa. Eh, kawai shine magana. Ka ce Dauda Kahutu Rarara kake karewa. To ba Dauda Kahutu Rarara ba, ko ma wane ne, ba TY Shaba ba, ko ma wane ne, na rantse da Allah sai mun sa kafa wando ɗaya da ku. Kuma duk wanda yake ganin ya shirya, kuma ko duk wanda yake ganin cewar ya kai ya taɓa Baba Ado a yanzu, wallahi ba zai taɓa zama lafiya ba. Na rantse da Allah, mu kaɗai mun ishe ku. Babu wani ɗan iska ko wata shegiya ko wani shege da zai tsaya akan kyamara, ya tsaya yana duba idanun al'umma, yana gaya masa ƙarya. Daga duk abin da Baba Ado ya faɗa akan Dauda Kahutu Rarara gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma in shi ya san ba gaskiya bane, ya fito ya ƙaryata mana. Billahi lazi wa ramani ba shi da wata hujja. Dukkanin abin da Baba Ado ya faɗa akan gaskiya yake. Kuma akan ka ce ya fito platform ya zo yana faɗa abin, to a ɗaki kake so ya je ga agware ya bayyana wa duniya? Da ya so cewar kar a faɗa ɗin, ai da ya abin da ya kamata. To duk wanda ma yake shirin cewar zai fito ya taɓa Baba Ado a yanzu dai, a wannan lokutan, wallahi bai isa ba. Na rantse da girman Allah bai isa ba. Za mu ci gaba da kare mai gidanmu. Kuma mai gidanmu mutumin kirki ne, kuma mai gidanmu mai tsoron Allah ne, kuma mai gidanmu ba duniya ya sa a gaba ba. Mai gidanmu da duniya ya sa a gaba, billahi lazi wa rahman, ku kun san da ya wuce tunanin, da ya wuce haka. Yanzu ma a hakan ya fi ku. Me za ku nuna masa? Ɗaukakan ne ko kuma arzikin ne? Kuɗi ba shine arziki ba, masoya su ne arziki. Kuma ƙungiyar Triple R ce mai gidanmu ba zai yi ta ba, kuma ba zai yi tafiyar ta ba. A TY Shaba, barin canja ma tunaninka. Ka ce ko shi karan kansa shi mai gidan namu Baba Adamu, ka ce mutum nawa yayi wa laifi? Eh, to ka sani shi fa dama dan adam ne. Ce ma akai baya yin kuskure a rayuwa? Ai duk dan adam din da yake raye, babu wani dan adam da kake tunani cewa yana raye baya yin wani abu wanda ba daidai bane ba. Amma zalunta shi akai, ya fito ya kare kansa, ya fito ya faɗa wa duniya abin da aka masa. Zalunta shi fa akai, kuma sai ya ƙi faɗa haka. Inda ya masa abin alkhairi, zai fito ya bayyana wa duniya cewa ya masa abin alkhairi. Duk wanda ya san Baba Ado ya san shi, ya san wane ne shi, ya san ya halayyarsa take. Kuma duniya ta ce da halayyar Baba Ado mutumin kirki ne, ba wai dan mai gidana bane ba. Kuma da kake magana ƙungiyar Triple R tana ƙoƙari ta kawo wa industry wai gyara da ci gaba, a ina? Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Triple R ba wani yunkuri take wai na kawo wa masana'antar Kano ci gaba ba. Ƙarya ne wannan. Harka ce ta son zuciyarku. Yawwa, kuɗi kuke nema ku tallata kawai. Abinda guda ɗaya za ku gaya mana shine kawai, eh, kuna kawai ku tallata ƙungiyar ku ta Triple R, kawai ku tallata ɗan takarar ku shine kawai, ku samu abin da za ku samu ku sa a jiyunku. Amma fa ba wai dan wai za ku kawo masana'anta ci gaba ko za ku kawo al'umma ci gaba ba. Yawwa, ƙarya ne. Ba wani magana cewa da kake wai ƙungiyar Triple R za ta kawo wa masana'antar ci gaba wai da manufa, ƙarya ne. Babu wani ci gaba, ƙarya ne da kuke noma ku kawo wa masana'antar Kano. Harka ce ta son zuciya kawai a cikinta shine. To a kiyaye dai, a kiyaye dai, a kiyaye, kar a ƙara taɓa uban gidanmu. Yawwa, kan wanda ya ƙara fitowa ya taɓa uban.